أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ومن واله إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan lokaci don ci gaba da wannan shiri namu mai tarin albarka, insha Allah ta'ala, hanyoyin samun rayuwa mai albarka. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da samun rayuwa mai albarka a nan gidan duniya, wanda zai gadar mana da samun rayuwa mai albarka ran da za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gudunmawa, ya ƙara ɗaura mu akan hanya madaidaiciya, sannan ya amfanar da mu da abin da muke sauraro a wannan kafa ta Sunna TV da kuma dukkan ma'aikatanta. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu albarka da jagoranci da gudunmawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana a mizani. Muna magana akan abin da ya shafi hanyoyin da mutum zai bi don ya samu rayuwa mai albarka a nan duniya, rayuwarsa ta zama rayuwa abun alfahari, ta zama rayuwa mai kyau, wanda kuma ta dalilinta zai samu rayuwa wacce take mai kyau ran da zai koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin wannan hanyoyi da mutum zai bi don samun wannan matsayi, akwai hanya da mutum zai bi don ya samu soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika duk bawar da ya samu Allah subhanahu wa ta'ala yana son shi, Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙaunarsa, to hakika wannan bawa ya samu rayuwa mai kyau, kuma wannan rayuwa mai kyau za ta gadar masa da dukkan jin daɗin rayuwa, ainihin wato da walwala a cikin al'amuransa baki ɗaya, har zuwa ranar da zai koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To amma abun tambaya a nan shine, kaifa tahsulu ala muhabbatillah? Shine ya mutum zai bi ya samu wannan ƙauna da soyayya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ma iya ƙara cewa, kaifa tanalu ridwanullahi tabaraka wa ta'ala? Ya mutum zai samu ridwan, yarda na Allah subhanahu wa ta'ala? To wannan zai zamanto hanyoyi masu yawa, amma tabbas abin da za mu iya tambayan kanmu a lokaci na farko shine, in zan tambayi kaina ya zan yi in samu ƙauna da soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala, ya zan yi in samu yardar Allah subhanahu wa ta'ala a tare da ni, to a nan zai kai mu zuwa ga tambayan kawunan mu, kaifa takunu abdan lillahi azza wa jal? Ya za a yi ka zama bawa na Allah subhanahu wa ta'ala? Domin babu wani matsayi mai girma wanda ya fi ka zama bawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai zama duk abin da kake gudanarwa ko kike gudanarwa yana tafiya ne a bisa yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara, a kuma bisa yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Don haka mafi abu mai girma da ake buƙata a musulunci shine an takuna habiban lillahi ta'ala, shine ka zama abun ƙauna a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wa an takuna qariban min Allah azza wa jal, sannan kuma ka samu kusanci, ka zama kana kusa da Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana kusanci a nan kusanci wanda yake ainihin wato ma'anawiyan, wanda zai zama ta hanyoyin ayyuka masu girma wanda zai baka wannan matsayi na samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma mu sani cewa wa an takuna min ahbabihi wa min awliyaihi. Sannan ya za a yi har yanzu ka zama daga cikin ainihin wato waɗanda suke ahbabihi, ahbabullah, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake son su, waɗanda suke son Allah subhanahu wa ta'ala, wa min awliyaihi, ka zama daga cikin awliyaullah, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙaunar su kuma yake taimaka musu, yake ba su ainihin wato agaji. Shi yasa ma a wannan gaba za mu dubi wata hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya waliyan Allah zuwa ga ainihin wato fiska guda biyu, zuwa ga ainihin wato kashi guda biyu. Daga ciki akwai al-muqtasid, sannan kuma akwai as-sabiqu bil khairat. Don haka kenan wannan yana nuna mana akwai wanda ya zama muqtasid, sannan kuma akwai wanda yake sabiqun ainihin wato bil khairat. Kamar yadda muka sani, ya zo a cikin hadisin wanda Imam Bukhari ya ruwaito a cikin sahihinsa, hadisin Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu warda, wanda manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa, hadisi ne wanda yake kudusi. Allah subhanahu ta'ala yake cewa, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: man ada li waliyan faqad baradhani bil muharaba, wa ma taqarraba ilayya abdi bi ahabbi mimma aftarabtuhu alayhi, ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. Wannan hadisi da muka ji, Hadisi ne mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwihi an rabbihi azza wa jal, cikin abin da ya ruwaito daga Ubangiji mai girma da ɗaukaka, ma'ana hadisul qudusi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa man adali waliyan, wanda ya zama yana gaba da waliyin Allah subhanahu wa ta'ala, mana wanda ya zama yana gaba da bawan Allah, cikakken bawa na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake wali ne na Allah subhanahu wa ta'ala, mai ƙaunar Allah, Allah yana kaunarsa, Allah subhanahu wa ta'ala yana agaza masa, taimaka masa ainihin wato a cikin rayuwarsa, shi ma yana taimakon ainihin wato dukkan wani abin da zai zama sila zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala na ainihin wato biyayya na bayi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to duk wanda yake gaba da wannan bawa na Allah subhanahu wa ta'ala, waliyinsa, wanda ya tsayu akan hanyar Allah subhanahu wa ta'ala yanda ya kamata, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa faqad adantuhu, ko kuma faqad baradani bil muharaba. A wata ruwaya faqad adantuhu bil harb, ma'ana yayi niyan ainihin wato zai yaƙi da Allah. Faqad baradani bil muharaba, to wannan kaman yayi fito na fito ne da Allah subhanahu wa ta'ala bil muharabati, ainihin wato da yaƙi. Saboda me? Yana gaba da bawan Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya zama waliyin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan bawa da ya zama waliyin Allah, wasu hanyoyi ya bi ya samu wannan matsayi ta walittaka, wasu hanyoyi ya bi ya samu ainihin wato wannan girma? Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma taqarraba ilayya abdi bi ahabbi mimma aftaratuhu alai. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa bawana ba zai kusance ni da wani abu sama da abin da ainihin wato na farlanta masa ba. Ana duk abin da bawa zai a rayuwarsa, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta masa, ya tsaya ya yi su yanda ya kamata a matsayin farilla wajibi da Allah ya daura masa, to wannan yana sanya ya samu girma, ya samu matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala har ya kai wannan matsayi na walittaka. Allah subhanahu wa ta'ala ya daura masa wajibi ne salloli guda biyar fi kulli yawmin wa laila, cikin dukkan ainihin wato dare da kuma ainihin wato yini, sallan azahar, sallan la'asar, sannan ga sallan magriba, ga sallan isha'i, sannan ga qur'anul fajr, ainihin wato sallan asubahi. Wayannan salloli ne waɗanda suke wajibi, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa aqimis salata liduluqi shamsi ila gasakil layl wa qur'anul fajr. Kaga a nan sai mutum ya kula da wayannan salloli yanda ya kamata, to ya zo da abin da Allah subhanahu wataala ya farlanta masa. Sannan yana da dukiyan da ya kai nisabi, ya cire zakka da Allah subhanahu wataala ya daura masa. Wannan zakka ne na dukiya, wannan ainihin wato zakka ne wanda yake ainihin wato na dabbobi, a'a zakka ne na kayan gona, wa atu haqqahu yawma hasadi. Duk waɗannan abubuwa gaba ɗaya yana cikin abin da Allah subhanahu wataala ya farlanta masa. Ya samu dama da zai tafi ainihin wato aikin hajji, ya tafi ya gabatar da farillarsa ta aikin hajji, abin da Allah subhanahu wataala ya farlanta masa ne. To duka waɗannan abubuwa, saumu Ramadan, azumin watan Ramadan, ya Allah ya kai shi azumin, ya azumci wannan ainihin wato azumin kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarni. Duka waɗannan abubuwa da Allah subhanahu wataala ya farlanta, ciyar da iyalai, kyautata wa iyaye, yin alkhairi wa mutane, duk abin da ya zama farilla, bawa ba zai kusanci Allah da wani abu sama da wannan abin da Allah subhanahu wataala ya farlanta masa ba. To wannan yana sanya bawa ya samu matsayi. Don haka idan Allah subhanahu wataala ya baka dama na duk abin da Allah ya daura maka ka sauke shi kamar yadda Allah subhanahu wataala ya buƙata a wajenka, wannan zai sanya ka samu kusanci da matsayi da girma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ci gaba da cewa a cikin wannan hadisin wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wala yazalu abdi, ma'ana bawa na ba zai gushe ba, ya taqarrabu ilayya bin nawafil, yana kusanta ta ainihin wato da nafilfili. Yanzu ba abin da aka farlanta masa ba, yana kusantan Allah da abubuwan da suke nafila ne, wanda yake bukatan ainihin wato ƙari a rayuwarsa. Allah ya ba sanya masa farilla, ya aikata farillan, sannan kuma yana aikata abubuwan da suke ainihin wato mustahabbi ne. Kamar ya yi sallan farilla, sannan kuma yana kulawa da ainihin wato sunanun rawatib, yana kulawa da abin da ya shafi ainihin wato irin su rako'i na nafila, salatu duha, ainihin wato da irin wa'annan raka'atul fajri da sauran ainihin wato wa'annan irin salloli wanda suke na nafila, irin azumin nafila Monday da Alhamis, ayyamul bid da irin su Arafa da sauransu. Yana kulawa da irin wa'annan azumomi waɗanda suke na nafila. Sannan ya samu dama aikin umra, ainihin wato ya samu dama aikin hajji na nafila. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili. Allah ce bawa na ba zai gushe ba yana kusanta na da ayyukan da suke na nafila ne, na neman ƙari a rayuwarsa wanda ba a wajabta masa ba. Allah ce bawa ba zai gushe yana wannan ba hatta uhibbahu. Allah subhanahu wataala ya ce sai ya so shi.
Idan bawa ya zama yana yin wannan, to zai samu ƙaunar Allah subhanahu ta'ala. Shi yasa ya ce hatta lil gaya, hatta uhibbahu. Allah subhanahu ta'ala ce har sai na ƙaunace shi. To idan Allah subhanahu ta'ala ya ƙaunaci bawa, akwai ababe na girma da matsayi wanda ainihin wato wannan bawan zai samu. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala sai yake cewa a cikin hadisin, fa idza ahbabtuhu kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi. Allah subhanahu ta'ala ya ce idan na ƙaunace shi, to zan zama jinsa ainihin wato wanda yake ji da shi. Ma'ana Allah subhanahu ta'ala zai kare jinsa daga jin ababen da ba su dace ba, daga jin ababen da suke na haramun ne. Allah subhanahu ta'ala zai tsare masa jinsa, ya zama ba abin da yake ji ainihin wato kuma yake jin daɗi wajen sauraro kamar abin da ya shafi dukkan aikin neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, karatun Qur'ani, sauraron wa'azuzzuka da abubuwa da suke da alaka da wayannan. Zai zama su ne kawai ainihin wato yake ji, saboda Allah subhanahu ta'ala ya tsare jinsa. Ya aka yi samu wannan matsayi? Yana kusantan Allah subhanahu ta'ala ainihin wato da nafilfili. Sannan wa basaruhu alladhi yubsiru bihi. Sannan Allah subhanahu ta'ala zai zama ainihin wato ganinsa wanda yake gani da shi. Ma'ana kenan ba zai yadda yayi amfani da ganin shi wajen kallon haramun, wajen kallon abin da Allah subhanahu ta'ala bai yadda a kalla ba. Da haka zai sarrafa kallonsa zuwa ga abin da Allah ya samu wannan matsayi. Shine wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Soyayya na Allah subhanahu ta'ala ya samu har ya samu ainihin wato wannan matsayi. Sannan wa yaduhu, Allah subhanahu ta'ala zai zama ainihin wato hannunsa allati yabtishu biha, wanda yake kamu da ita. Allah ba zai bar shi ya kama ababen da Allah subhanahu ta'ala bai yadda a kama da hannu ba. Allah ba zai bar shi ya taba da hannunsa abin da yake na haramun ba. Kullum Allah zai ba shi dama ya zama yana amfani da hannunsa wajen riƙan abin da Allah subhanahu ta'ala ya halatta masa ya riƙe, amma abin da yake saɓanin wannan ba zai mu'amala da shi ba. Sannan wa rijluhu allati yamshi biha, Allah subhanahu ta'ala zai zama kafarsa wanda yake tafiya da ita. Ma'ana Allah ba zai bar shi ya tafi da wannan kafansa zuwa gurin abin da Allah subhanahu ta'ala ya haramta ba. Kullum zaka ga yana tafiya ainihin wato da kafarsa zuwa wajen abin da Allah subhanahu ta'ala ya yarda aje kuma ya goyi bayan ainihin wato aje. Sai Allah ya ce sannan bayan haka wala in sa'alani, nan aka ce wala in sa'alani la u'tiyannahu. Allah subhanahu ta'ala ya ce kuma wallahi idan ya roƙe ni ya tambayi wani abu, la u'tiyannahu, wallahi sai na bashi. Ga lamul qasmi, ga kuma ainihin wato nunu tawkid, la u'tiyannahu, wallahi sai na bashi. Sannan kuma wala inista'adhani, haka idan ya nemi tsari na akan wani abu da ya bashi tsoro na firgici ainihin wato a gare shi, la u'idhannahu, Allah subhanahu wa ta'ala ce wallahi sai na bashi kariya. Ina ya samu wannan matsayi? Ya samu wannan matsayi ne a lokacin da ya samu ƙauna ta Allah subhanahu ta'ala. Ya aka ya samu wannan ƙauna ta Allah subhanahu ta'ala? Ya samu ne ta hanyar kusantan Allah subhanahu ta'ala da ainihin wato nafilfili da yake aikatawa. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Wannan dalili yasa ainihin wato ya samu wannan ainihin wato matsayi. Wannan hadisi malamai suna kiransa hadisul wilaya. Malamai da yawa sun yi sharhan wannan hadisi ainihin wato a littattafansu. Imamu Shaukani rahimahullahu ta'ala yana da sharhi ajiba wanda ainihin wato yayi a cikin wani littafi da ya sa mata suna Qatrul Wali fi sharhi hadithil Wali. Yayi sharhan ainihin wato wannan hadisi da yake mai girma daga cikin hadisai masu girma ainihin wato a cikin addinin musulunci. To malamai suna cewa idan muka kalli wannan hadisi da manzon Allah sallallahu ya ruwaito shi daga wajen ubangijinsa, za mu ga cewa an kasa masu imani gida biyu. Akwai muktasidun, sannan kuma akwai bi ma'ana sabiqun bil khairat. Sannan akwai muktasid, sannan akwai as-sabiqu bil khairat, wanda yake ƙoƙarin ainihin wato gaggawa zuwa ga aikin alkhairi. A nan sai mu ce fal muktasid huwa alladhi yu'addi al fara'id. Mu ce muktasidi shine wanda yake sauke farillan da Allah subhanahu wataala ya daura masa. Wala Allah shi ya tsaya iya farillan da Allah ya daura masa. Zai sallan asubahi, zai azhar, zai la'asar, zai magariba, zai isha'i, zai ainihin wato azumin watan Ramadana, zai aikin hajji na farilla, sannan kuma zai yi zakka na farilla. Amma duk abin da ya shafi sadaka na nafila, sallolin nafila, azumin nafila, hajjin nafila, umra, duk wa'annan baya yi. Ya tsayu akan abin da suke ainihin wato na farilla ne kawai. Wannan sai a ce masa muktasid.
Yana wannan gaba, kamar yadda wani bawan Allah zai sami manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yake tambayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzan Allah ya bashi labarin cewa, yake cewa idza sumtu Ramadan, idan azumin watan Ramadana, sannan yayi sallolin farilla, sannan ya halatta halal, ya haramta haram, zai shiga gidan aljanna? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa zai shiga. Kaga wannan muqtasid ne, ya tsaye akan iya abin da suke wajibai ainihin wato a kansa. Sannan sai mu ce kuma as-sabiqu bil khairati, shi kuma huwa alladhi yataqarrabu bin nawafil ila Allah Tabaraka wa ta'ala, shine wanda yake kusantan Allah subhanahu wa ta'ala bin nawafil, da ayyuka waɗanda suke na nafila. Ma'ana bayan yayi na farillan, sannan kuma yana ƙara ainihin wato na nafila kai, kamar yadda muka yi bayani a baya. Yayi sallolin farilla, sannan kuma yana sallolin nafila. Yayi azumin farilla, sannan yana azumomi na nafila. Yayi sadaka na farilla, zakka, sannan kuma yana sadaka na nafila. Yayi aikin hajji na farilla, sannan yana yin na nafila. Yayi umra, sannan yana yin ainihin wato na nafila. Dukka wa'annan ayyuka yana yin ainihin wato na nafilfili saboda neman ƙarin kusanci zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. To wanda ya samu wannan matsayi, ko muqtasid ko sabiqun bil khairat, to hakika ya samu matsayin da zai samu ƙauna ta Allah subhanahu ta'ala, zai samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, wanda wannan zai gadar masa da samun rayuwa mai kyau a duniya, wanda ta dalilinsa kuma zai samu rayuwa wanda yake cikakke mai albarka randa zai koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Suratul Fatir, yake cewa thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sai ce faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairat. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa thumma awrasna alkitaba, sannan wato muka gadar da alkitaba, littafi, alladhina istafaina min ibadina, waɗanda muka zaɓe su, min ibadina, daga cikin ainihin wato bayinmu. Wato wa'annan wasu bayi ne masu girma wanda Allah subhanahu wataala ya zaɓe su, ya gadar musu ainihin wato da wannan ilimi, ya gadar musu da ainihin wato littafi. Sai Allah ya ce faminhum, a cikin su wa'annan bayi na Allah subhanahu wataala, zalimun li nafsihi, akwai mai zaluntan kansa. Ma'ana yana ƙoƙarin ayyuka na alkhairi da ababen da Allah ya farlanta masa, amma yana zaluntan kansa a wasu abubuwa. Sannan wa minhum muqtasidun, sannan akwai al-muqtasid wanda muka faɗa, shi kuma ya tsayi zuwa ga ainihin wato farillai kawai. Sannan wa minhum, har yanzu a cikin wannan bayi na Allah din, alladhina ma'ana alladhina aurasa ainihin wato aurasa ilaihim yani alkitab, a cikin su akwai sabiqun bil khairati, wanda yake sabiqun bil khairati ne. To shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Allah subhanahu ta'ala ya ƙara rahama da jin kai a gare shi, ya faɗi wata magana ma ma'ana wanda take da ainihin wato irin wa'annan. Yace kullu ha'ula'il asnafi, ya ce dukka wa'annan al asnaf al-thalatha, ma'ana zalimun li nafsihi, muqtasidun, sabiqun bil khairat, ya ce dukka wa'annan fil janna, suna gidan aljanna. Ma'ana dukkan su mutanen da suka samu ƙauna da soyayya da kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai yake cewa wa hadhihi bushra lana li'annana na'uddu anfusana min adh-dhalimin li anfusihim. Yace wannan kuma bishara ne a gare mu, saboda mu muna ainihin wato lissafa kawunan mu a cikin waɗanda suke zaluntan kawunan su. Saboda me? Bawa a duk lokacin da yake kusantan Allah, yake bawa mai imani musulmi, to ana samun inda yake gajiyawa, ana samun inda yake samun zamiya, zilla, wato akan samu inda zai dan fada wani kuskure, ya sani ko bai sani ba. To irin wannan sai zama zalimun li nafsihi ne, amma wannan ba zai hana shi samun gajiyar abin da Allah subhanahu ta'ala ya ainihin wato tanada masa ba, matukan bai zama wanda ya fice, fasiki, ya fice daga biyayya ga Allah subhanahu ta'ala, ya zaɓi barna ainihin wato akan aikin alkhairi. Amma abin da zai zo na zamiya, na kuskure da rashin sani, wannan zai zama abu ne wanda ainihin wato yake magfurun insha Allah ta'ala. Shi yasa Masruq rahimahullahu ta'ala ya gaya wa Nana Aisha, ya tambayi Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha wa ardaha, yake ce ya umma, tunda manzo Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana cewa wa azwajuhu ummahatuhum, cewa mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iyaye ne a gare mu. To Masruq sai yake cewa Nana Aisha ya umma, ma'ana ya mahaifiyar shi, man humus sabiquna bil khairat? Yace ayan nan da Allah subhanahu ta'ala ya magana akan su, fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum Abin nan, wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati, sai ce su wane ne? Man hum as-sabiquna bil khairat, su wane ne as-sabiquna bil khairat na wannan ayan? Wato yana neman ƙarin ilimi, na Aisha ta masa bayani. Qalat, sai na Aisha take cewa as-sabiquna bil khairat, sai ta ce as-sabiquna bil khairat, waɗanda suka riga suka gabata ainihin wato da alkhairai. Sai ta ce man madha ma'ar rasuli sallallahu alaihi wasallam, ta ce su ne waɗanda suka riga suka gabata suka shuɗe tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce wal muqtasiduna man lahiquhum aw man tabi'uhum bi ihsan. Sai ta ce amma kuma al muqtasiduna su ne waɗanda suka sadu da su ko kuma suka bi bayan su bi ihsanin, ainihin wato da kyautatawa. Wa'annan su ne al-muqtasid. Amma sabiqun bil khairat su ne wancan kaso na farko wanda suka tafi suka gabata tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka biyo bayan su da kyautatawa kuma su ne ainihin wato abin nan al-muqtasiduna. Au kama qalat, sai ta ce kuma wadh-dhalimu li nafsihi ana wa anta. Sai ta ce adh-dhalimu li nafsihi kuma ni da kai, inji na Aisha. Ta ce ni Aisha da kai Masruq, anan mu ne adh-dhalimu ainihin wato li nafsihi. Wa in kana mun san cewa innama qalat hadhihi al-kalima tawadu'un minha radiyallahu anha wa arda, ta faɗa ne saboda tawadu'i da sauransu, amma ita ma tana cikin as-sabiquna bil khairat. Amma dai abinda muke so ainihin wato mu yi ishara a wannan gaba shine ma'ana mu fahimci wannan matsayi wanda ainihin wato zai ba mu girma da nasara wajen me samun ƙaunar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma hakan zai gadar mana da samun rayuwa wadda take mai kyau a cikin ainihin wato wannan duniya gabanin ran da za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To anan za mu iya tambaya mu ce to wasu menene za su zama awamil, menene za su zama ainihin wato ayyuka ko hanyoyi da za a bi don samun ainihin wato wannan ƙauna ta Allah subhanahu wa ta'ala? To irin wannan sai mu ce to za a iya samun wannan matsayi ta hanya ko ta al'amura masu kama haka, wanda ainihin wato za mu kakkawo su cikin bayanan da za mu. Da farko, mafi girman amfani da mafi girman fa'ida wanda zai baka kusanci da zulfa minallahi azza wa jalla shine Alƙur'anul Karim. Alƙur'anul Karim, Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani mai girma shine li'annahu alkitabul azim, saboda shine littafi wanda yake al'azim, alladhi wassa bihi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana wasiya cewa mu yi riko da shi, ba za mu taɓa lalacewa ba, kuma ba za mu taɓa ainihin wato taɓewa ba. Kana neman yardan Allah, kana neman ƙaunar Allah, kana neman samun rayuwa mai albarka, to ka za mai yawan mu'amala da Alkur'ani, karanta shi, bin dokokin da ya zo da shi, amfani da shi a matsayin ainihin wato zikiri na ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka mu sani cewa fala najaha lil umma wala falaha illa bi tilawatihi wa tadabburihi. Babu wata al'umma da za ta rabauta, babu wata al'umma da za ta samu nasara illa bi tilawatihi, sai da karanta Alkur'ani mai girma, wa tadabburihi, sai da tadabburi, ma'ana tintintini akan ainihin wato saƙon da ya zo ainihin wato a cikin Alkur'ani. Don haka a wannan gaban ya kamata mu sani, duk ran da kaga wata al'umma ta kawar da kanta daga Alƙur'ani subhanahu, daga Ƙur'ani, ta rabu da ainihin wato Ƙur'ani, wa ta'khudhu iwadan anhu, ta riki wani abu daban a madadin Alƙur'ani mai girma, to wannan al'umma sai kaga yarmiha subhanahu wa ta'ala bil jadali, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya jefa ainihin wato al'amura na jayayya a cikin wannan al'umma. Sai ga kullum al'amarinta cikin jidali, cikin surutai, cikin ababen da kwata-kwata bai da ma ainihin wato wani ma'ana a cikin rayuwa. Imamu Tirmizi da Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihim suna da ruwaya da suka yi da salsalarsu zuwa ga Abi Umama Albahili. Yana hadisi ne wanda yake marfu'i zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utul jadal. Ma'ana ma dalla qaumun, babu wata ainihin wato al'umma da za ta bata ba'da hudan kanu alaihi, bayan shiriya da da ta kasance a kansa, Illa utul jadal, sai an farar mata, an ba ta ainihin wato jayayya a cikinta, musu, yin abubuwa marasa kan gado. Wato babu wata al'umma da za ta zama tana riƙe da Alƙur'ani, tana tsaye akan littafin Allah, sai ta zo ta rabu da wannan littafin Allah, ta ɗauko wani abu daban ya zama shine take gina rayuwa a kai, shi take gina hukunci a kai, shi take gina mu'amala a kai, take gina komai a kai, ba littafin Allah ba. To wannan al'umma sai an sanya mata ainihin wato jidali, sai an sanya mata ɗimuwa, sai an sanya mata musu, sai an sanya mata maganganu wanda la yusmin wala yughni min ju, ma'ana wanda ba zai taɓa amfanarwa ba. Kuma ina gani insha Allah ta'ala saboda lokaci za mu dakata a wannan gaba. A majalisi na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, taɓin harshe da ƙarancin ilimi, Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil.